Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma, kun san ta, kun san wace ita. Sannan wannan shiri mai farin jini yana zuwa sassa inda ake shooting na fim ko ina ne, daga nan har Saudiya, America, India, Chad, London, babu inda wannan tasha ta DZ Hausa TV ba za su je ba domin ɗauko muku abubuwan da ake ɗauka a wajen shooting na fim. To ga mu da jaruma, wannan fim da ake ɗauka a yanzu sunansa Darasin Rayuwa, amma ga ɗaya daga cikin jaruman za ku ji daga bakinta.
To barkan a.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To ga shi na zo na same ku ana ta rugubzu ake cewa ku da Hausa, ana ta ruguntsumi na aiki. Yawwa, to shi wannan fim da farko dai ki ga masu kallon ki sunanki.
Sunana Bilkisu M Ahmad.
Yanzu wannan fim da kuke shiryawa a yanzu ya sunansa?
Darasin Rayuwa.
To shi wannan Darasin Rayuwa wanne abu ya ƙunsa a ciki, kuma wanne suna kika fito a cikin wannan shahararren fim?
Gaskiya wannan fim ɗin akwai abubuwa na rayuwa wanda mutane da dama wanda suka gani za su fahimtu kuma za su ƙaru da yawa. Dan irin abin da yake fim ɗin an yi shi ne akan rayuwar mata cikin gida ne haka, namiji zai auro mace a matsayin yana da 'ya'ya, kuma 'ya'yansu Allah ya wa mamansu rasuwa. Na namijin ɓangaren mu iyaye ne. Ya kamata a ce mu san abin da muke a rayuwa. Bai kamata a ce dan kin samu miji, kin yi aure, kin zo kin samu 'ya'yansa a gida, za ki ɗauka 'ya'yan ba komai ba ne, banza ne. Kamar role ɗin da na fito. Ni ce matan Alhaji. Kuma Alhaji yana da kuɗi, yana da dukiya, ni kuma dama ba ɗiyan masu kuɗi ba ce. Amma ya auro ni, na zo na samu 'ya'yansa, na ɗora 'ya'yansu a tarbiyyar da ba shi iyayensu suka ɗora musu ba. Kun ga haka yana faruwa da mu mafi akasari iyaye. Dan baka haihu a gidan mutane ba, sai ka zo kana cin mutuncin 'ya'yansu, baka ganin darajar su, baka menene me. To akan dai wannan dai labarin aka yi shi.
To a cikin wannan fim mai suna Darasin Rayuwa wanne suna kika fito a ciki?
Sunana Hajjaju.
Hajjaji kenan, mutan Makka da Madina. To wanne scene ne kika yi a duk a sinasinan da kika yi, wanne scene ne kika ji ya shiga jikinki, ya shiga ranki, kin ji daɗin wannan scene ɗin?
Gaskiya scene ɗin da na yi wanda na ji daɗin sa kusan da muka yi duka family na cikin gida da Alhaji, wanda muke ɗan rigima dai akan mai gadi, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji sun sa mai gadi aiki, ni ma kuma na zo na sa mai gadi aiki. Akan kuma na aike shi na ce kai ya daɗe kuma kai ya dawo da wuri. Kun ga na nuna cewa dai bana buƙatar ya daɗe kuma bana buƙatar ya dawo saboda kada ya je aiken wancan. To lokacin da Alhaji ya zo yana abu akan tsiwon nan duk da na yi, gaskiya ya burge ni sosai.
Eh. To a cikin 'ya'yan baki samu wanda ya gaura miki mari ba, ko ƙanana ne yaran?
A to manya ne, amma in dai dama akwai ladabi, mata uba ai uwa ce. Kaga babu wanda zai sa su mare ni. In kuma za su iya marin ubansu, kaga za su iya mare na kenan.
Eh, to tunda aka ci ke matar uba ce, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To shi wannan fim mai suna Darasin Rayuwa a wanne gari kuka ɗauke shi?
Mun je muna garin Dutse, Jigawa.
Ok, kuna garin Jigawa. A iya nan za a gama shi ko akwai wani garin da za a ƙara zuwa bacin Jigawa?
Eh to ni gaskiya ban da dai tabbaci, amma dai wanda muka zo dai a iyakar Jigawa za mu yi, amma da ke akwai ci gaba, to ci gaba da gaskiya ban san a'a Jigawa ne a ina ne shine da gaskiya ban sani ba.
Yanzu na ga kin nutsu ana karanta abubuwan da za a yi kenan.
Gaskiya ne.
Komai a rubuce yake a cikin wannan fim kenan?
Gaskiya ne, komai a rubuce yake a ciki.
To yanzu komai ki ce a cikin fim ɗin nan a rubuce yake.
Gaskiya haka ne.
Komai sai an yi shi daki-daki.
Komai da kaga mun yi, komai a rubuce yake, tsari tsari akan gidan su wane da gidan su wane da abin da kowa da kowa zai yi.
Eh, ba a abu kai tsaye sai a rubuce.
Gaskiya ba abu kai tsaye.
A cikin fim.
Komai a rubuce yake haka ne.
Duk wata magana da za a yi kina nufin ki ce sai an rubuta sannan a baka ka haddace, sannan a sa kyamara a ce action sai ka ɗora.
To yanzu bawan Allah in ba kai ba ga alama ka gani, duk wani magana kai hatta da tari, in dai tarin an yarda zai fito a duniya ta gani, to tabbas tarin nan a rubuce yake a cikin wannan screen ɗin kenan.
To masha Allah, mun gode jarumin mu da ba mu lokaci da kika yi muka tattauna da ke akan wannan shahararren shiri mai suna Darasin Rayuwa. To jaruma, ga mu mun zo mun same ki yayin da kuke ɗaukar shiri mai suna Darasin Rayuwa. Da wanne suna kika fito? Ki gaya masu kallon ki sunan ki, sannan ki gaya musu sunan da kika fito a cikin wannan shahararren fim mai suna Darasin Rayuwa.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Aisha Isa Usman. An fi sani na da Khairat. Na fito a cikin Darasin Rayuwa Na fito da suna Kulu.
Da Kulu kika fito? To kullum ga dai ga ki dai a cikin gidan 'yan gayu, to misali ke wanne gudunmawa kika bayar a cikin wannan fim ɗin?
Eh to, ni dai na fito a matsayin ƙawar Alhaji.
Ƙawar Alhaji, ƙawar matar Alhaji kenan.
Ƙawar matar Alhaji.
Eh.
So
To matar Alhajin wata shawarwari kike bata? Ƙawance kuke na mutunci ko a'a ƙawance kuke wanda ya saɓa addini?
Ƙawance muke sosai na ba juna shawara wanda za ta iya mutuwa zan iya mutuwa.
To wace irin shawara kika bata?
Eh to, na bata gudunmawa da dama na ganin yacce za ta yi ta juya Alhaji ta kuma juya 'ya'yan shi sai yacce ta yi da su.
Kice ke ce dai wacce kika ɗauke ta kika kai ta wajen boka kika kai ta kenan?
Eh, ni na kai ta gurin boka kuma magani ya ci.
Ya je aikinsa kenan shi ma. Shine aka juya Alhaji sai yadda aka yi.
Gaskiya ne.
To mun gode jarumanmu.